Littafin Aure da Sha'awa kashi na 13. Sadiya ne ta shigo ta samu Ya Sheikh yana cikin ɗaki yana ɗan uzurinsa. Jiyowa ya yi saboda jin sallaman da ta yi. Ya aka yi ne, Sadiya? Ta ce, wallahi Ya Sheikh, kwana biyun nan bana jin daɗi ne. To ikon Allah, me yake damunki? Wallahi Ya Sheikh, kawai dai ni ɗin ne sai a hankali, bana gane abin da yake damuna. To ikon Allah, amma Ya Sheikh, ya kamata ace ka gane abin da nake nufi ai. Gaskiya ban gane ba. Sunkuyawa ta yi ta ɗan shafa mazaunan hajiyarsa. Tana shafawa Ya Sheikh ya ce, ah sahibana, Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Ya Sheikh ya ce, amma kuma kin ga yanzu ai na shigo uzuri ne kuma ina so zan je wani waje ne saboda akwai taron da za mu yi na malamai. To ina so in je in ɗan halatta saboda kin san ba kyau wulaƙanta mutane ko. To amma dai Ya Sheikh, ka san ni matarka ina da buƙatan ka a wannan lokacin ɗin. Gaskiya bari na a wannan halin da nake ciki bai kamata ba. Ya kamata dai in ɗan samu lokacin ka. Ko da ace babu yawa ne. Ya Sheikh ya ce, ko ba haka ba? Ta ce haka ne kan, amma gaskiya ka san an ce so so ne, amma kuma son kai ya fi. Ƙara tura hannunta ta yi akan wannan hajjiyar tasa tana murzawa. Ya Sheikh yana magana yana saɓa harshensa, yana magana yana dawo da ishinsa baya. Yanzu dai ya kike buƙata a yi? Hayin Sadiya sahibana. Ya Sheikh, kai ma fa kana da buƙatan abun nan. Don Allah ka bar zuwa wajen taron nan. To bari dai mu gani dai. Ai ma mun gani kawai, wallahi mun gani. Daman iya abun da yake jikin Malama Sadiya iya fanti ne kaɗai, sai kuma dogon riga. Ga nan shatin nonuwanta sun bayyana. Ya Sheikh tunda ta fara masa wannan abun ɗin ya zura mata namijin sai ta kallo. Babu shakka babu laifi, idanuwansa suna kan jikinta, sannan duk wani abun da yake harsashe a kanta. Haka ne, ai ƙarin tabbatarwa ma sai da ta ja riganta tukunna, daman zip ne, tana ja ta buɗe riganta. Haba. Ya Sheikh kawai ya kalle ta zigidir ɗinta. Wani ajiyar zuciya Ya Sheikh ya ajiye ya ce, kai Sadiya, wallahi duk inda zaki ki ja hankali na kin iya. Ya Sheikh, to in ban ja hankalinka ba hankalin wa zan ja? Sannan Ya Sheikh, in baka samu inda kake so a gidanka ba, a ina za ka samu? Ya Sheikh, tun da ka ga dai kai malami ne, malami mai tsoron Allah. Sannan ba yadda za a ce ka tafi waje ka je kana neman wasu matan da ba su kamata ba. Dole dai da matan naka na sunna da su za ka more rayuwanka. Kuma ka san mu mata mu ne suturan mazajenmu, su ma haka mata su ne suturanmu, ko ba haka ba? Haka ne, ai shiyasa nake son kasancewa da ke saboda ke akwai kawo Allah kusa a ko da yaushe. Haka ne ko Ya Sheikh? Haka ne mana. Kafin ya ankare ta yi lean down a gabansa ta ci gaba da jan wandonsa. Kun san wandon malamai ba bel ba ne, mazargi ne. Ai kuwa tana zuge wannan lawurjan nashi. Ai kuwa sai ga ɗan ciki tana jan shi shi ma. Ai kuwa sai ga hajjiyar tasa kan ta ɓulla already ma ta miƙe gallin gal tana ta jin abin da ake faɗa. A take Malama Sadiya ta cika bakinta da Hajiya babban Ya Sheikh tana tsotsa sosai tamkar wani alewa har wani take yi. Haka take yi saboda yadda take tsotsa masa hajjiyar sannan shi kansa Ya Sheikh ya rasa ya zai. Ai ji yayi gaba ɗaya ya fara jiri, ji yayi sawunsa sun kasa ɗaukansa. Ya ce, Malama Sayyada Sadiya, zan iya faɗuwa fa saboda na kasa ɗaukan kaina. To Ya Sheikh, mu je gado mana. Ai ina kama hakan zai fi. Haka ne ko? Haka ne. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Sayyada ko Sayyada ita kan fa tun shigansa ɗakin nan da ta kalla Sadiya ta bi shi ta sa a ranta cewa ga nan abin da zai faru. Ok, wato Ya Sheikh, har da rana ma ana ɗan abun nan kenan. Shine ni ba a cika min ba sai dare yayi kenan ko ba damuwa. Wallahi duk randa ni ma ya zo kwana na, wallahi ni ma sai ya min abun da yake mata.
Haka ta bari a cikin ranta saboda yanzu ba kwananta ba ne. Ko da ce ta ce ɗaɗa ta tada rigima ma, abin ba zai yi ba saboda ba kwananta ba ne. Allah sarki. Gefen Nana da kuma Farha sai kuma Momi. Suna zaune suna taɗin su cikin fara'a da kuma jin daɗin junansu. Wayan Momi ne ya fara ringing, tana ɗaga ta kalla, saurayinta ne Badamasi BS. Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, tana ɗauka ta kara a kunnenta. "Assalamu alaikum BS farin ciki na, ya kake? Lafiya ƙalau, ya jin daɗi, ya kuma amarci?" Amarci tun kafin a ɗaura dan zan zama amarya? Ha, ai ni kallo nake yi ma kin riga kin zama amarya saboda me ya rage? Dan kin san ana cewa wai idan aski ya zo gaban goshi zafi yake, to mu namun nan ƙara ma daɗi yake. Gaskiya ne BS, ina son confidence sosai a rayuwana, ina son ƙwarin gwiwa, ina son mutum mai ƙwarin gwiwa irin ka. Wallahi kuwa ya kalla abu kamar an riga an wuce wajen ɗin. Gaskiya ni ma haka nake ji wallahi. Ai ko ita ma Nana ji ta yi wayanta na ringing. Ita ma tana ɗaga ta kalla, ai gogon nata ne, wato Yaks kenan. Ita ma ta kara a kunnenta, ita kan ma tsabar soyayyar nasu ta yi ƙwari. Tashi ta yi ta bar gun ɗin abunta, ta ce baran iya ganin wannan kayan baƙin cikin ba. Ita ko Afra dama ƙarama ce, shekaran ta gaba ɗaya bai wuce shekara 12 ba. Ita bata kawo komai a ranta ba, ta ce masoya kenan. To mu dai a yi auren dai mu samu ma mu dinga zuwa gidan addanayenmu. Ba kullum muna gida kamar wasu kayan wanki ba. Kya ji da shi dai, in ji Momi. Allah sarki. Bayan sun gama wayan nasu kenan cikin so da kuma ƙaunar junansu. Sannan kuma an yi magana akan cewa ya kamata a ce an turo an yi wannan bikin ɗin saboda kowa ya kama gabansa, kowa ya san yadda makomarsa take. Haka dai rayuwa ta cigaba da tafiya cikin daɗi da kuma walwala. Dan yanzu haka Ya Nura Abdul ya zama ango a wajen Mansura. Ya Nura Abdul kafin Mansura ta samu ya san kanshi, ba ƙaramin dabi aka sha ba. Wai shi gaba ɗaya fa kunyanta yake ji dan ta neme shi akan su kwanta, amma iya kwanciyan abokai kawai suke yi. Ta yi ta yi ya gane cewa ba wai kwanciyan abokai ba ne za su dinga yi, kwanciya ne na ma'aurata. Kwanciyan abokai kuma wannan daga baya ne. Amma Ya Nura Abdul ya kasa fahimtar haka. Da ƙyar fa sai da ta shammace shi sosai kafin nan ta riƙe masa wuta. Dan yadda ta dinga so ya dinga yin abun da ya kamata, abun ya faskara. Dan har ranta ya ɓaci tukunna amma bai fahimta ba. Shi kawai shi ba yanzu yake so ya fara ba kaza kaza kaza. Kai dai dalili ne mara kan gado. Amma a haka cikin ikon Allah sai da Mansura ta samu kan yayan nata, wato yayan nata Nura Abdul kenan. Ta samu ta samu kansa dan yadda aka iya fara. Yana bacci wata rana tana zuwa ta kalla hajjiyarsa a tsaye. Da alamu dai bacci yake amma kuma yana mafarkin fadanta. Ai ko tana ganin haka ta ce wai na shiga uku na, ni ban hana ka kaina ba. Ka zo kana bacci kana mafarkin mace har na je in shiga cikin fushin Allah. A wallahi ba zai yiwu ba. Ko ta yaya ne yana samu ka sha zuma na. Shi ne fa Ya Nura Abdul yana kwance abunsa. Ta zo saɗaf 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 ta riƙe wannan hajjiyar tasa. Tana riƙewa tana mulmulawa. Aiko Ya Nura Abdul ya yi kaman zai tashi sai ta bari ta koma ɗaki ta je ta canja kayanta zuwa kayan caskale. Aiko tana zuwa ta buɗe ƙafafuwanta, me za ta yi kuwa? Ai kawai sai ta cika ƙasanta da wutsiyarsa da ya tashi yake wannan gallin gallin. Tana zurawa. Aiko wani ɗumi da Ya Nura Abdul ya ji. Wannan ɗumin da ya ji har kunyansa wuf ya farka ya buɗe idanuwansa, amma ina aikin gama ya riga ya gama. Saboda ta shige shi sosai, ko in ce ya shige ta sosai. Ai yana farkawa kawai sai ya ji tamkar yanzu zai fara abun ɗin. Ai ji ya yi kan kaciyansa yana tokaran wani abu. Wani salon daɗi ya ji wanda shi tun da uwarshi ta haife shi bai taɓa jin kalan wannan daɗin ba. Ji ya yi wai wannan kan Nura Abdul ɗin ne ko a'a ba shi ba ne, a'a wani ne.
Abu gaba ɗaya sun sauya masa, ji yake ya sa ihu ne ko kuwa yaya ne. Ai sambatu kawai ya fara yi yana mata magana. Mansura, Mansura, ah, Mansura, ah, oh, wayyo, kash, ash, oh, Mansura ke ce? Mansura, ya Abdul ne, ya Abdul ne, wallahi na kasa haƙuri ne, na ce ba zan iya ba gaskiya sai na baka haƙƙinka. Wayyo Allah ya Nura Abdul. Ai Nura Abdul da ya ji abu fa ya canja zani, ya ji abu fa sosai yana kai masa karo. Ai bai san lokacin da ya juya ta ba ya haye kanta. Ai ko ya miƙar da ita, ya wani balance. A take wani farin ciki ya lulluɓe zuciyar Mansura. Ta ce, Na tsokano kenan, ki ce yanzu za a fara kenan. Ai da ya sunkuyo ko addu'an saduwa da iyali bai yi ba, ya wani shiganta wabak haba yana shiganta. Ai ko yanzu Mansura ta san cewa za a yi harƙalla. Don yadda wannan hajiyar tasa ta cika mata ƙasanta dam, ji ta yi amai za ta yi ne ko a'a wani sanda ne aka tura mata a ƙasanta da ya shige ta kawai yadda yake kara mata wannan gwatson ɗin pap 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 yadda yake haƙarta kai ka ce turo shi aka yi. Ai babu laifi Mansura fa ta karɓi aiki sosai don yadda yake buga mata gwatso abun ɗin ba a magana. Ai tsabar ya yi iya abin da ya kamata ya yi. Da kanshi sai da ya faɗo jawab lokacin ita kuma ta jima da tafiyan duniyar sumammu ma bata ma san a wani duniya take ciki ba. Can bayan hankalin Nura Abdul ya dawo gare shi, ya zo yana ta mata magana, Mansura, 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 amma ina Mansura fa an tafi duniyar sheƙaƙƙu ko in ce sumammu. Ai ko ya je ɗeba ruwa ya sa mata amma ina bata farka ba. Ya yin duniyar nan amma ina bata farka ba. Dabara ne ya faɗo masa saboda ya taɓa gani a wani fim. Ruwa ya ɗauka ya zo ya sa mata a hancinta. Yana sa mata a hancinta tana zuƙar ruwan nan kawai ta fara tari kawai. Ta tashi a lokaci da ta tashi ta dawo hayyacinta, ta dawo da numfashinta daidai tana ta ajiyar zuciya. Ya Nura, ya Nura Abdul, ya Nura Abdul. Allah sarki duka duka.